A yanayin matsalan yanzu, cikin hukunci na Ubangiji da kuma addu'o'i da ake ta yi na mutanen nan sun zo sun nemi sulhu da gwamnati, kuma sulhun gaskiya idan abin ya tafi a haka, gaskiya alhamdulillahi, saboda yanzu da dama ma za ka samu wani a lokacin baya kafin yanzu, da an ce yanzu an yi sallar la'asar, magariba ta taho, wasu sun riga sun tafi sun bar gari. Haɗa da ni nan kaina, na sha in tilla tabarma bisa juha da mayafi na in je can zan kwana, saboda da na ji alamun sun taho in san inda zan tafi.
To a gaskiya idan aka yi maganar samun sauƙi na tsaro, sai dai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Saboda a da lokacin da muna zaune, lokacin da muna cikin matsanancin hali na rashin tsaro, mutum da an ce ma mangariba ta yi zai bar gidan shi ya koma daji ya kwanta. Amma yanzu alhamdulillahi, yanzu za ka iya kwantawa gidanka kowane lokaci, baka da wata matsala ta rashin tsaro. Alhamdulillah, mun samu sauƙi sosai. Kama daga ɓangaren manoma, idan aka yi maganar noma, a da mutumin da ke zaune nan in yana da gona guda uku, to bai wuci ya noma ɗaya ba, ɗaya ma yana zuwa yana dawowa da gudu, da haka yake samu yana noma ta. Amma yanzu dukkan gonakan da mutum ke gare shi zai iya noma su. Sannan ba ma mutumin da ke nan cikin gari ba, mutumin da ke wani gari ma suna zowa suna yin noma a yanzu, sakamakon sauƙi da aka samu na wannan matsala ta tsaro. A da ɓangaren kiwo za ka ga sai da ta kai ta kawo babu dabbobi, babu kaji, babu awaki. Amma yanzu ni kaina da nake wannan maganai, sakamakon sauƙin da aka samu na tsaro, ina da 'yan awaki na ɗaure a gida.
A yanayin matsalan yanzu, cikin hukunci na Ubangiji da kuma addu'o'i da ake ta yi na mutanen nan sun zo sun nemi sulhu da gwamnati, kuma sulhun gaskiya idan abin ya tafi a haka, gaskiya alhamdulillahi, saboda yanzu da dama ma za ka samu wani a lokacin baya kafin yanzu, da an ce yanzu an yi sallar la'asar, magariba ta taho, wasu sun riga sun tafi sun bar gari. Haɗa da ni nan kaina, na sha in tilla tabarma bisa juha da mayafi na in je can zan kwana, saboda da na ji alamun sun taho in san inda zan tafi, in je in nemi wajen ɓuya. Amma yanzu alhamdulillahi, mutane da yara gaskiya alhamdulillahi, jama'a ana ta dawowa. Sa'annan kuma yanzu ana fira kusan iya lokacin da mutum yake so. Idan ya gaji da fira ya koma gida ya kwanta. Yanzu sun ma da dama magidantan ma kusan duk waje ma ake fira, za ka kai ko ƙarfe nawa kake so na dare. Kuma daga nan inda da yake da haɗari na ka tafi da ƙafa, za ka iya tafiya har wurin ka ma tafi ka wuce wajen, ka je lafiya kuma ka dawo lafiya. In dai yanayi ya tafi a haka, sakamakon tuba da mutanen nan suka nema, yanayin yadda aka samu zaman lafiya yanzu, gaskiya kusan zan iya cewa gaskiya akwai wurin da ya kai shekara 3 ma wanda ba a noma shi ba, wanda bana yanzu alhamdulillahi an gyara shi ana niyyar noma, wanda muna tunanin insha Allah in dai abin ya tafi a haka za mu iya samun kaso irin 75 ko zuwa 80 wanda za a noma.